A wani furci da ya yi, ɗan wasa Luis Suarez ya bayyana cewa, "Ina son in yi ritaya tare da ɗan wasa Lionel Messi, saboda ni da Leo mun shafe shekaru muna magana akan yin ritaya tare, kuma muna iya samun damar yin hakan," in ji Luis Suarez. A nan ma dai, ɗan wasa Luka Modric ya bayyana cewa, "Riga mai lamba 10 ta musamman ce a gare ni, amma Real Madrid ta yanke shawarar baiwa ɗan wasa Kylian Mbappe wannan lambar rigar, kuma ina ganin sun yanke hukuncin da ya dace." Modric ya ƙara da cewa, "Kylian Mbappe yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu kyau a duniya, abokina ne, mun ƙulla alaƙa mai kyau ni da shi, kuma ina farin ciki da ɗan wasa Mbappe," in ji Luka Modric. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sayi ɗan wasa Eberechi Eze daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kuɗi fam miliyan 60 gami da ƙarin garaɓasa. Idan ɗan wasan ya samu nasarar buga wasu adadin wasanni, farashin nasa zai ƙaru zuwa jimillar fam miliyan 68. An bayyana cewa Tottenham ta yi irin wannan tayin ga ƙungiyar Crystal Palace, amma Eze ya fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin barin ɗan wasa Rodrigo ya bar ƙungiyar. Majiyoyi na cikin gida sun tabbatar da cewa mahukuntan kulab ɗin na Real Madrid na son raba hanya da ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil, in ji ɗan jarida Sancha Tabole. A wata tambaya da aka yi masa, shin wane ɗan wasa ne ya taimaka maka wajen bunƙasa kanka a matsayin mai horarwa? Jose Mourinho ya bayyana cewa ɗan wasa Lionel Messi ne, saboda duk lokacin da zan fuskanci buga wasa da Lionel Messi, yana tilasta min yin tunani sosai mai zurfi, in ji Jose Mourinho. An kammala komai. Dan wasa Julio Enciso ya shirya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai ɗan wasan yanzu zai tafi ƙungiyar Strasbourg. Yarjejeniyar da aka cimma tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da Chelsea akan kunshin biyan kuɗi euro miliyan 20 gami da ƙari. An bayyana matashin ɗan wasan na ƙasar Paraguay zai buga wasa ne a ƙungiyar Strasbourg a wannan kakar, sai dai zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2031. Yarjejeniyar kuma za ta haɗa da zaɓin ƙari har zuwa watan Yunin shekarar 2032. Zai kammala gwaje-gwajen lafiyarsa a yau a birnin London.